Fansa da hadaya. Idan alhaji ko mai umara ya bar wani wajibi ko kuma ya aikata wani abin da aka hana, to fansa ta kama shi. Wanda duk ya bar wajibi daga cikin wajiban aikin hajji ko umara, kamar wanda ya bar kwanan Muzdalifa ko aski da sauransu, to fansa ta kama shi. Fansa ita ce yanka. Zubar jini ko kuma yanka shine yanka raƙumi ko taguwa ko yanka saniya ko akuya bunsuru 'yar shekara 1 ko tunkiya rago mai wata 6. Zai yanka a haramin Makka ya raba wa talakawan wurin. Idan bai samu ba, sai ya yi azumin kwana 10, 3 a kwanakin aikin hajji, 7 kuma idan ya dawo wurin iyalinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wanda bai samu fansa ba, to ya yi azumi kwana 3 a hajji, 7 idan kuma ya dawo gida, kwana 10 kenan cikakku. Wannan hukunci ya keɓanta ne ga wanda iyalansa ba sa wajen masallaci mai alfarma. Ku ji tsoron Allah, ku sani haƙiƙa Allah mai tsananin uquba ne. Albakara aya ta 196. Amma idan alhaji ko mai umara ya aikata abin da aka hana, to a wajen fansarsa akwai bayani. Fansar sanya ɗinkakken kaya da rufe kai da sanya turare da aske kai da yanke farce, abubuwa ne guda uku mutum zai zaɓi ɗaya: azumin kwana 3 ko ciyar da miskinai guda 6, kowane miskini rabin sa'i na abinci, ko yanka akuya ko tunkiya. Dalilin haka shine faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ga Ka'abu ɗan Ujra a yayin da yake cikin harami, ya ce masa, ƙwarƙwatar kanka tana cutar da kai? Sai ya ce eh. Sai manzon Allah ya ce masa, ka aske kanka, ka yanka akuya ko tunkiya, ko kuma ka yi azumi 3, ko ka ciyar da mudu 3 na dabino ga miskinai 6. Wanda ya aikata abubuwan da aka hana bisa mantuwa, babu komai a kansa. Idan wanda yake cikin ihrami ya yi rungumar da bata kai farji ba, ko kuma mutum ya sadu da matarsa bayan cire ihrami na farko, to fansarsa kamar farsan wanda yake cuta ne wadda ta gabata. Idan mai ihrami ya sadu da matarsa a cikin aikin hajji kafin cire ihrami na farko, to wajibi ne akan shi ya yanka raƙumi. Idan bai samu ba, to azumin kwana 3 a wurin aikin hajji, 7 kuma idan ya dawo wurin iyalansa, hajjinsa ya lalace, kuma ya wajaba ya rama shi a shekara mai zuwa. Fansar saduwa da mace a cikin aikin umara shine yanka akuya ko tunkiya, umararsa ta lalace, dole ne ya rama ta. Idan kuwa farauta ya yi, to sai a bashi zaɓi tsakanin fitar da irinta ko kuma a kimanta masa ita da dirhami, ya sayi abinci ya raba shi a mudu-mudu, kowane miskini mudu 2, ko kuma ya yi azumi a madadin kowane mudu 2 kwana ɗaya. Da a ce alhaji zai farauci jumina, to wajibi ne ba da raƙumi, domin akwai kamanceceniya tsakaninsu da raƙumi. Ko ya kimanta da kimarta, ya siya abinci kamar shinkafa da alkama, ya ciyar da mudu 2 ga kowane miskini daga ciki, ko kuma ya yi azumin rana akan kowane mudu 2. Da zai farauci jaki misali, to zai ba da saniya, haka dai. Idan kuma abin farautar babu kwatankwacinsa a cikin dabbobin gida kamar tsuntsaye da sauransu, to anan yana da zaɓi, ko dai ya kimanta ya sayi abinci da kuɗin, ya ciyar da kowane miskini mudu 2, ko kuma ya azumi ɗaya maimakon kowane mudu 2. Wanda zai kimantan shine mutum 2 cikin adalai masu masaniya kan hakan. Bayan fansa kuma akwai abin da ake kira hadaya. Ita ce abin da ake bada ga harami na dabbobin gida. Hadaya ta wajaba akan mai tamattu'i da ƙirani. Wannan hadaya ita ce akuya ko raƙumi ko sanuwa wadda zai yanka a cikin iyakar harami. Idan bai samu ba, to yayi azumin kwana 10, 3 a cikin hajji, 7 idan ya koma gida wurin iyalansa. Wannan ga wanda yake iyalansa ba sa cikin Makka. Idan ko suna Makka, to babu komai a kansa, babu azumi a kansa. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wannan ga wanda iyalansa ba sa masallacin harami ne. Albakara aya ta 204. Hadaya ta iya zama ta taɗawu'i, wato nafila.
Irin wannan ita ce dabbar hadayar da mai ifradi ko mai umara yake sadaukarwa domin neman lada. Hakanan dabbar da mai tamattu'i da ƙirani ya ƙara akan hadayarsa ta wajibi, ko kuma abin da wanda ba mai ihrami ba zai aika Makka don a yanka masa saboda neman yardar Allah. A irin wannan yanayi ya halatta mai hadayar ya ci daga gare ta, kai mustahabbi ne ma ya ci daga hadayar ta ɗau'i, saboda aikin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayin da ya yi umarni da a ɗau tsoka ɗaya daga kowace dabba a dafa ya sha romanta. Lokacin yanka hadaya yana farawa daga bayan sallar Idi ranar sallah zuwa faɗuwar ranar ƙarshen kwanakin yanyana, ita ce ranar 13 kenan ga watan Zulhijja. Akwai wata kalar ta hadaya wadda aka fi sani da hadayar tsarewa, shine idan an hana mutum ko an tsare shi daga cika aikin hajji ko umara, ko kuma duka guda biyun. Wanda ya haramar hajji ko umara sai wani abu ya hana shi isa ɗakin Allah, ko kuma ya yi haɗari bai samu isa ba, to zai yanka hadayarsa a wurin da yake, sannan ya cire ihraminsa, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, idan an tsare ku to abin da ya sauƙaƙa daga hadaya shi za ku yi. Al-Baƙara aya ta 204. Hadayar za ta iya kasancewa akuya ko tunkiya ko raƙumi ko saniya. Malamai sun halatta wa Alhaji idan yana ƙirani ko tamattu'i ya wakilta wanda zai yanka masa hadaya idan wakilin amintacce ne, amma abin da ya fi Alhaji ya yanka da kansa, saboda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aikata hakan. Layya. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sunnanta wa musulmi wata sunna mai ƙarfi a lokacin babban idi, wato layya. Layya wato wata sunna ce wadda ake yankawa na dabbobin ni'ima a ranakun sallah don neman kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ka yi sallah ga Ubangijinka ka soke dabbarka, Alkautsar aya ta 2. Kuma manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi layya da raguna guda biyu masu baƙi da fari masu ƙaho, ya yanka su da hannunsa, ya yi bismillah, ya yi kabbara, ya ɗora ƙafarsa akan wuyansu. Lokacin yankan yana farawa daga bayan sallar Idi ne na ranar sallah zuwa faɗuwar ranar ƙarshen kwanakin yanyane, su ne kwanaki na 11 da 12 da 13 daga watan Zulhijja. Akuya ko tunkiya tana wadatarwa mutum ɗaya, kuma zai iya sa wanda yake so a cikin ladan, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayin da ya yi niyyar yanka abin layyarsa ya ce, Bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad. Ma'ana, da sunan Allah, ya Allah ka karɓa daga Muhammad da iyalan Muhammad kuma daga al'ummar Muhammad. Ya halatta mutum bakwai su yi tarayya akan raƙumi ɗaya ko saniya ɗaya, saboda faɗin Jabir Allah yarda da shi ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce mu mu yi tarayya akan raƙumi da saniya, kowane mutum bakwai daga cikinmu akan raƙumi ɗaya. Mafificin dabbar layya ita ce raƙumi idan aka fitar gaba ɗayanta, domin ta fi tsada kuma ta fi amfani ga talakawa. Sannan sanuwa in an fitar da ita gaba ɗaya, sa'an nan tunkiya ko akuya, sa'an nan 1/7 na raƙumi, sa'an nan 1/7 na saniya. Akwai wasu abubuwa da suke hana a yi layya da dabba, kamar ta zama mai ido ɗaya ko makauniya ko gurguwa ko ramammiya maras kitse, hakanan mara lafiya, rashin lafiya mai ƙarfi a bayyane. Dalilin haka shine hadisin Bara'u ɗan Azib Allah yarda da shi yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, layya ba ta halatta da dabba mai ido ɗaya wadda rashin ido ɗayan ya bayyana, da gurguwar da ɗan gishinta ya bayyana, da maras lafiya wadda rashin lafiyar ta ya bayyana, da ramammiya wadda ba ta da mai. Wannan hukunci ya haɗa da duk wani aibi irin wannan ko wanda ya fi shi. Amma akwai abubuwa da ba sa hana layya da dabba, Kamar dabbar da ta zama ba ta da jela ko ba ta da ƙaho, ko wadda ƙahonta ya tsage da sauran irin waɗannan aibobi, waɗannan ba su da yawa. An shar'anta wa mai layya ya ci kashi 1/3 na layarsa, ya yi kyauta da kashi ɗaya, ya yi sadaka da kashi ɗayan. Ya halatta yi sadaka da layyar gaba ɗaya, in kuma ya ci mafi yawanta to ya halatta, babu komai. A wannan ɓangare malamai sun faɗakar akan cewa ya kamata mai layya da hadaya ya yi ƙoƙarin amfanuwa da naman, kada ya watsar da shi a banza kamar yadda wasu alhazai suke yi. Sukan yanka hadayar su barta a wurin yankan ba tare da fiɗa ba ko yayyankawa, kenan babu wanda zai amfanu da shi. Baya halatta ga wanda ya yi niyyar layya ya rage gashin kansa ko yanke farcensa ko fatarsa idan watan Zulhajji ya shigo, har sai ya yanka layyarsa, saboda hadisin Ummu Salama, Allah yarda da ita, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan goman farko ta watan Zulhijja ta shigo kuma ɗayanku ya yi niyyar yin layya, to kada ya taɓa komai daga jikin gashinsa ko fatarsa. Amma waɗanda yi masa layya za a yi, kamar iyalai, 'ya'ya, to waɗannan ba a haramta musu rage komai ba. Goman farko na Zulhijja ranaku ne masu falala, ana ninka ladaddakin ayyuka a cikinsu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wasu ranaku da Allah yake son kyakkyawan aiki cikinsu kamar goman farko na Zulhijja. Sai ku suka ce, ya manzon Allah, har da jihadi don ɗaukaka kalmar Allah? Sai ce, har da jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, sai dai mutumin da ya fita daga da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai ba cikin waɗannan abubuwa. Ana son zage damtse domin ibada da hailala da zikiri cikin waɗannan ranaku, da karatun Alƙur'ani da sadaka, kamar yadda ake son azumtar su, amma ban da ranar Idi, kuma mafi falalarsu ita ce ranar Arafa, sai dai mahajjaci kawai, shi kan ba a halatta masa yin azumi ba a ranar Arafa. Ziyarar Madina, falalarta da matsayinta. A wannan gari na Madina ko kuma Taiba ko Taba, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya rayu har tsawon shekara 10. A cikinta ne aka kafa tushen daular Musulunci. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa dangane da Madina, hakika Madina Ɗaiba ce, tana kore zunubai kamar yadda wuta take kore dattin azurfa. Ya sake cewa a wani hadisin, Madina ta fi musu alheri da sun sani, babu wani wanda zai barta don baya son ta face sai Allah ya canza wani wanda ya fi shi alheri a cikinta, ba kuma wanda zai tabbata a cikinta duk da ƙuncin rayuwa da wahalar da ke cikinta, face sai na zama mai cetonsa ko mai shaida a kansa ranar alkiyama. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, an umarce ni da yin hijira zuwa wata alƙarya da take cinye alƙaryu, suna ce mata Yathrib, ita ce Madina, tana kore mutanen banza daga cikinta kamar yadda wutar ƙira take kore dattin ƙarfe. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Madina harami ce tsakanin dutsen Airu da Sauru. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikinta ko ya ɓoye mai laifi, to tsinuwar Allah da mala'iku da mutane ta tabbata a kan shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, hakika Annabi Ibrahim ya haramta Makka, ya yi mata addu'a, ni kuma na haramta Madina kamar yadda Annabi Ibrahim ya haramta Madina Makka. Na yi mata addu'a a cikin mudinta da sa'inta kamar yadda Ibrahim ya yi wa Makka addu'a. Ana ninninka ladan sallah a cikin masallacin Annabi ninkawa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sallah a masallaci na wannan ta fi sallah 1000 a wani masallacin na daban, sai dai in masallacin haramin Makka ne. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, tsakanin gidana da mimbarina dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Mimbarina yana kan tafkina. Manzon Allah ya kuma dai ya ce, Dujjal zai zo Madina sai ya samu mala'iku suna gadinta. Dujjal ko annoba ba za su shiga Madina ba insha Allah.
Hakanan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yi wa addu'a ya ce, wato game da Madina ya mata addu'a, ya Allah ka sanya ninkin abin da ka sanya na albarka a Makka a cikin Madina. Duk da cewa ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta cikin sharɗan aikin hajji ko rukuninsa ko wajibansa, sai dai sunna ce, an sharɗanta ta a kowane lokaci, kuma ya zama wajibi ne niyyar ziyarar ta zama don yin sallah ne a masallacin ba don kabari ba. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ba a niƙar gari a yi tafiya sai don zuwa masallatai guda uku: masallacin harami, masallacin manzon Allah, da masallaci mai nisa wato Kudus. Dukkan hadisan da suka zo akan ziyarar kabarin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, dukkan su masu rauni ne da haɗuwar malaman hadisi. Kai hadisai ne ma na ƙarya, babu wani cikin malamai masu littattafan sunna da ake dogara da su da ya ruwaito su, kuma babu wani malami da ya yi hujja da su. Idan mai ziyara ya isa masallacin, sunna ne ya gabatar da ƙafarsa ta dama yayin shiga, sai ya ce, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, ma'ana ya Allah ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Sannan sai ya yi sallah raka'a biyu gaisuwar masallaci. Idan ya yi su a cikin rauda to shi ya fi falala. Kuma suna ne ziyarar kabarin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da abokansa biyu, Abubakar da Umar. Ya tsaya daidai kabarin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cikin ladabi da rage murya, ya yi salati gare shi, sannan ya yi sallama ga Abubakar sannan Umar. Sunna ne mai ziyara ya sallaci salloli biyar a masallacin Annabi, ya yawaita ambaton Allah da roƙonsa da sallar nafila, musamman ma a cikin rauda. Kamar yadda sunna ne a ziyarci masallacin Quba don yin sallah a cikinsa. Idan ziyartar tashi ta zama ranar Asabar to hakan shi ya fi, saboda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi haka ya kasance yana yi. Haka ma sunna ce ziyartar makabartar Baqi'a daga makabartar waɗanda suka yi shahada da kabarin Hamza, saboda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana ziyartar su, yana musu addu'a, yana cewa, Assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, as'alu Allah lana wa lakum al'afiya. Ma'ana, amincin Allah ya tabbata a gare ku masu gidaje, muminai da musulmai, mu ma insha Allah za mu tarar da ku, muna roƙon Allah lafiya mu da ku gaba ɗaya. Ba a sharɗanta gargari ba don ziyarar kabari da wuraren tarihi a Madina. Abinda aka sharɗanta gargari saboda shi shine ziyarar masallacin Annabi da yin sallah a cikinsa. Ziyarar kabari tana shigowa a cikin hakan. Ba a shar'anta fuskantar alƙibla a yayin addu'a ba, kamar yadda ba a shar'anta roƙon Annabi ba da neman biyan buƙata a wajen wani ba Allah ba. Wannan shirka ce babba. Baya halatta a shafi bangon ɗakin da kabarin Annabi yake ciki don neman albarka. Wannan bida'a ce haramtacciya kuma hanya ce daga hanyoyin shirka. Kamar yadda ba a shar'anta ba ɗaga murya a wajen kabarin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da daɗewa a wurin a tsaye, da maimata sallama daga nesa duk lokacin da ya shiga, da ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji lokacin sallamar kamar mai sallah.